نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. In ba a manta ba, jiya mun karkare suratul Hujurat. Yau insha Allah za mu tashi a farkon suratul Qaf. Suratul Qaf sura ce makiyya wanda take da ayoyi 45. Wannan surar ta ƙunshi maganganu akan abin da ya shafi aqida da tauhidi. Ta yi magana akan abin da ya shafi mutuwa da kuma tashi da tashi alƙiyama da hisabi da wuta da aljanna, da kuma masu shiga wuta da kuma wanda za su shiga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zame mana jagora wajen karanta daidai, fassara daidai da fahimtar daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Na'am. Allah ya buɗe wannan sura da kalma Qaf. Wannan harafi, kamar sauran harufa da Allah subhanahu wa ta'ala ke buɗe wasu surori a cikin Alƙur'ani, Allah ya bar wa kansa sanin me yake nufi da wannan harafi ɗin. Amma dai Allah ya ce wal Qur'anil Majid. Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani al-Majid, wanda yake mai girma. Allah ya rantsa da Alƙur'ani, mun fahimta, saboda Alƙur'ani yana da girma kuma Allah yana da ikon rantsuwa da ko menene. Allah ya ce bal ajibu, bari suna mamaki, an ja'ahum munziru, cewa wani mai gargaɗi ya zo musu, minhum, daga cikinsu. Faqala al-kafiruna, lokacin da mai gargaɗi ya zo sai kafirai suka ce haza, wannan abin da wannan manzo ya zo da shi ɗin nan, shay'un ajib, al'amari ne na ban mamaki. Mun fahimta, saboda kin yarda da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ko kuma matsayinsa na manzo, shi yasa sai Allah subhanahu wa ke ba da labari wai suna faɗi suna mamaki. Mamaki ta fiskar izgili ne da rashin yarda, ba wai saboda mamakin ba su taɓa jin wani manzo ya zo ba. In kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai annabawa da suka zo a baya, akwai manzanni da suka zo a baya. Annabi sallallahu ba shine farau ba na aiko da manzanni. Saboda haka ba abun mamaki ba ne tunda kowace al'umma ana tura manzonta daga gare ta. To kuma abun mamaki ne don Allah ya turo manzo daga cikin Qurayshawa Larabawa? Ba abun mamaki ba ne. Amma dai kafirai suna cewa wannan al'amari ne na ban mamaki. Ma'ana ban mamaki saboda su samu damar musan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ya ce sai suka ce aiza mitna wa kunna turaban, yanzu wai idan mun mutu sannan muka kasance turbaya, muka zama ƙasa, zalika raj'un ba'id, har a ce za a tashe mu a dawo da mu kuma da rayuwa. Kai, wannan dawowa abu ne wanda yake nesa da tunani. Ma'ana ya yi musu nisa wajen tuna haka, ma'ana hankali ba zai ɗauka ba. Wannan duka suna gaya wa, suna gasa wa manzon Allah magana ne, cewa da manzon Allah ya gaya musu cewa idan an mutu za a tashi.
Ka ce yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, har kuma a tashe mu? Lallai wannan abin ya kai a bayanin yana da nisa, mana ya yi nesa da ƙwaƙwalwa. A fahimtar suna kamar ba zai yiwu ba kenan. Mun fahimta? Allah ya ce kad alimna ma tanqusul ardu minhum. Idan sun mutu, abin da ƙasa ke cinyewa daga jikinsu ai mun sani. Bayan mutum ya mutu aka binne shi, iya abin da ƙasa za ta cinye daga jikinsa da rage, Allah ya ce mun san abin da ƙasar ta cinye. Wa inda na kitabun Hafiz. Bayan kuma muna sane da abin da ƙasa ta cinye, kuma ai muna da littafi wanda yake kiyaye dukkan adadin mutane ma gaba ɗaya. Mun fahimta? To tunda mun san abin da ƙasa ta cinye, sai kenan dawo da abin da ƙasar ta cinye ba abu mamaki ba ne. Inda ce Allah bai san me ƙasa ta cinye ba, ina jikin ya tafi, to shine wani abun damuwa. Allah ya ce ya san ina jikin ya narke ya tafi. Ƙasar da kuke cewa kun zama ƙasa ɗin, iya abin da ƙasar ta cinye Allah ya ce mun sani. Bayan haka kuma ai akwai da littafi wanda ya kiyaye adadin su ma gaba ɗaya. Saboda haka dawo da su ba wani abu na gani. Ba mai ne? Allah ya ce bal kazzabu bil haqq, bari sun ƙaryata gaskiya ne, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ya zo musu, wa hum fi amrin marij, lallai suna cikin al'amari marijin wanda yake mukhtalif, a cuɗanyi. Mun fahimta? Na.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا. كذلك الخروج.
Na'am, Allah ya ce bal kazzabu bil haqq, bari suna ƙaryata gaskiya ne, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ta zo musu. Da manzon Allah ya zo musu da gaskiya na bauta ma Allah shi kaɗai da kuma al'amarin tashin alƙiyama, cewa in an mutu za a tashi, sai suka rinka ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa hum, su sun kasance fi amrin marij, suna cikin al'amari wanda yake na ruɗi. Su kansu a ruɗe suke, shi yasa suka rinka ba da bayanai mabambanta dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu su za su kira Annabi cewa matsafi, abin da ya zo da shi kuma tsafi. Wasu ce mahaukaci, ya yi karatu wajen mahaukata. Wasu ce da shi kaza tatsuniya, wasu ce kaza, ba abun da ba riƙa kiran Annabi ba. A cikin ruɗani suke su kansu. Allah ya ce afalam yanzuru ila sama, don Allah ya tabbatar masa da ikonsa na cewa in an mutu ana iya tashi, Allah zai iya tada mu. To sai Allah ya fara ba da misali cikin ƙuduransa, ya ce afalam yanzuru ila sama, ba za su duba zuwa sama ba? Su dubi zuwa sama mana, fawqahum, wanda yake sama da su, kaifa banainaha, ya muka gina ta, wa zayyanaha, ko muka adanta ta, wa ma laha min furuj, kuma babu wani tsago tattare da sama. Ka zauna ka dubi sama, yadda Allah ya yi aza sama ɗin nan. A saman mu ba gufa, ba wani fila da ya riƙe sama ɗin. Ba wanda ya isa yi rumfan da babu gufa kuma rumfan ya tsaya, ko da ko ya tsaya na wucin gadi ne. Mun fahimta? Sannan kuma ya ɗauki lokaci iska bai kada shi ba, yana da wahala. Amma ga sama tun da aka yi shi babu kufa, sannan kuma ga shi a faɗinsa, duk inda ka je ƙarƙashin saman kake. Ko da rumfa za ka yi da gufa, idan faɗin ya kai faɗi, gufan ba zai iya riƙe shi ba. To amma ga sama, faɗin iya faɗi, duk inda ka je kana ƙarƙashin wannan saman ne. Mun fahimta? Allah ya ce ya muka gina wannan saman, ba za ka zauna ka yi nazari ba?
Wanda ya gina sama shi don mutum ya mutu ya tada shi ne ba zai iya ba? Sannan ka dubi yadda ya adanta sama din, ya zuba taurari da watanni daban-daban, yadda za ka rinka ganin saman yana haska musamman da daddare. Inda rana ne za ka ga gajimare da waye, za ka ga suna adanta sama din. Allah ya ce wa ma laha min furuj. Kuma banda wannan ba za ka ga wani tsago a saman ba, ba za ka ce yau saman nan ya tsufa yana faɗuwa ba. Duk kewun POP in ya jima za ka yana ɓamɓarewa, duk kewun silin in ya jima za ka ga yana zubewa, duk kewun wani abun nan rufi in ya jima za ka samu yana hujewa. To amma sama babu wannan. Duk wanda ya ce maka sama ta tsage shi yasa ake kaza, wannan ƙarya ne. Allah ya ce wa ma laha min furuj, babu wani magana tsago dangane da sama. To wanda ya gina saman ya kiyaye sama in daga ainihin tsufa, daga ainihin tsagewa, a sai kenan idan har mun mutu zai iya ta da mu. Allah ya ce banda wannan, wal arda, ka dubi ƙasa kuma, madadnaha, muka shimfida ƙasar iya tafiyarka, wa alqaina fiha rawasiya, sai muka jefa duwatsu a cikin ƙasan suka rirriƙe ƙasan daga ainihin layi da motsawa. Wa ambatna fiha, sannan muka tsirar daga cikin wannan ƙasa ɗin kuma min kulli zawjin bahij, daga dukkan wani dangi na tsirrai, bahijin kuma wanda yake mai kyawun gani. Mun fahimta? Ka dubi ƙasa kuma, duk abin da muke buƙatar nan akan ƙasar nan muke da shi, muke yi, mu ci, mu sha, mu zubar, mu fitar da shi daga ƙasar mu ci, mu mai da shi da ƙasa a matsayin ƙazanta. Ƙasar ne kuma. Mun fahimta? A cikin ƙasar ne muke tonawa mu binne gawawwaki, mu binne ba haya, mu binne kaza. A cikin ƙasan kuma muke tonawa mu samu ruwa mu sha, kuma duka ƙasan ne. Ruwan da za mu sha kuma za ka samu da haskensa da daɗinsa, abin da muke zuba kuma da wari da muninsa. Wannan kawai bai ishe ka cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ba ne akan abin da duk ya faɗa zai yi? Mun fahimci bayani? Sannan ka dubi ƙasar nan, ka yi ta tono, duk wani tonon da za ka tona ba za ka kure shi ba. Ka yi tafiya, duk iya tafiyanka ba za ka kure shi ba, duk da cewa ake ce ruwa ya fi ƙasa yawa, amma ba taɓa kure ƙasan ba. Duk irin abin da kake so ka aza akan ƙasar nan ka aza, gidan sama ko hawa 500 ne za ka ɗaura kan ƙasar nan, ko motsi ba zai yi. Mun fahimci wannan? To kaga wannan ya bayyana mana cewa wanda ya halicci ƙasar nan, ya shimfiɗa ta, ya riƙe ta, kuma ya bar mu ke rayuwa a kanta, yana da iko ya tada mu idan mu mutu. Allah ya ce tafsiratan, wannan abin lura ne, wa zikra, da kuma tunatarwa, li kulli abdin munib, ga duk wani bawa wanda yake komawa ga Allah. Duk wani bawa wanda ya yarda Allah ne mahaliccinsa kuma in ya mutu zai koma ga Allah, to wa'annan abubuwa da Allah ya kwatanta abin lura ne a gare shi, kuma abin izina ne a gare shi. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i, sannan mun saukar daga ruwa, mun saukar daga sama ma a ruwa, mubarakan, mai albarka. Allah ya zubar mana da ruwa daga sama. Saman da Allah ya saukar da ruwa da saman da Allah yake magana a farko daban-daban ne, saboda ruwan da Allah yake saukarwan a saman mu ne, ba wai a can sama ba ne. Shi yasa idan har kana tafiya da abin kamar jirgi ko wani abu makamancinsa, za ka tafi saman da za ka wuce inda ruwan yake, sai ka ga ruwan yana ƙarƙashin ku, kuna sama da ruwa ne. Mun fahimta? Wanda ke gwada maka cewa a sai ruwan nan kusa ne, ba wai ya kai can sama ba. Saboda haka maganan sama, wancan gina sama daban, saukar da ruwa kuma a sama, saman mu kenan, ruwa kuma mai albarka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ruwan ya ce, Allah ya ce fa ambatna bihi jannatin, da wannan ruwan muka tsirar muku da gonaki, wa habbal hasid, da kuma ainihin hatsi wanda yake abin girbewa. Wannan ruwan da yake sauka shine za a zuba ya tsirar da masara, ya tsirar da wake, ya tsirar da ainihin shinkafa, ya tsirar da maiwa da gero da dawa, duk ruwa ɗaya. Mun fahimta? Duk ruwa ɗaya kuma ya ba da amfani daban-daban. Eh, mun fahimci wannan? To kaga wanda yake a sai kenan wanda yake tsirarwa shine Allah, mai saukar da ruwan shine Allah. Wanda ya saukar da ruwa ya tsirar da tsirrai, a sai kenan yana da iko ainihin ya rayar da mu bayan mun mutu kenan. Bayan wannan yake wan nakhla basiqatin, ka dubi dibino kuma basiqatin, ga sunan da tsawon su. Mun fahimta? A tsaitsaye, laha qal'un nabi, yana ɗauke da ƴaƴa wanda yake a jere ɗaya bayan ɗaya, a jejjere, a mammanne. Yanzu ka dubi itacen dibino, ka dubi yadda ƴaƴan dibino ya zama, yadda aka jera su. Wannan Allah ne ya jera kayansa, ba mutum ba. Duk yadda kake buƙata ba za ka iya jera shi ba, sai Allah subhanahu wataala shine mai jera abinsa kamar yadda yake jera wa ke gani. Allah ya ce rizqan lil ibad, Wayannan abubuwa da aka ambata, da ainihin sama da ƙasa da ruwan sama, mun fahimta, da tsirrai da dibinai da sauransu, Allah ya ce dukkansu arziki ne ya tana lil ibadi, ga bayinsa. Shi Allah ba zai amfana da su ba. Allah baya saukar da ruwa don ya yi amfani da ruwa, baya fidda abinci don ya ci. Duka wannan Allah subhanahu ta'ala ya wadatu ga barinsa. Saboda haka duk abin da ka gani a nan duniya, Allah ya ce ya tattara shi ne don bayi. Kai kuma bawa, Allah ya kawo ka duniyan nan ya don ka bauta masa. Saboda haka Allah ya tattara arziki don kai, kai kuma ya tattala ka don bautansa. Shi yasa malamai suke cewa arzikinka ko da ko ya kasance kana gudu ne, zai bi ka ya neme ka, kamar yadda ajalinka yake bin ka yake neman ka. Mun fahimci wannan? Saboda haka mutum ba zai taɓa kauce ma arzikinsa ba. In dai arzikin nan Allah ya nufa domin kai ne, komai gudu za ka ga arzikin yana bin ka. Ka ƙi wannan, ka ga arzikin ya bi ka, ka kauce ma wannan, arzikin zai bi ka. Mun fahimci wannan? To idan mun fahimci haka, sai kenan ba za mu kashe kanmu wajen neman arziki ba. Za mu nemi arziki don an ce a nema ne, amma kuma ba za mu mai da shi do or die affairs ba. Ba za mu mai da shi kawai ko a mutu sai an samu. To wannan kam in kai haka ka zama ba gidaje. Ta me, don me za ka mutu akan abin da shi ma yana neman ka? Ka zama ka kwantar da hankalinka, zai same ka. Lokaci ne kawai da Allah ya tsara da kuma wajen da abin zai same ka kawai. In lokacin ya yi, saka ga abu. Mutum zai ɗauki shekara da shekaru yana fama a harkan kasuwa, sai ka samu shekara ɗaya in Allah ya kawo arziki, sai ka ga gaba ɗaya ya canza kaman ba shi. Mun fahimci wannan? Wani kuma da shigansa ma kawai zai shiga da arzikinsa, wani kuma har ya fita sai dai yaran gidansa su yi arzikin, amma shi ba zai yi arzikin ba. Saboda haka kowa da irin arzikin da Allah ya masa. Allah ya ce ya yi tattalin wannan arzikin da ya ibadi ga bayansa. Allah ya ce wa ahyayna bihi, da wannan ruwan da Allah ya saukar ina, Allah ya ce mun rayar baldatan maitan, ƙasa wanda take maciciya. Da zarar Allah ya saukar da ruwa, ƙasar da muke gani a bushen nan zai farfaɗo, sai kaga kuma ya zama kore, saboda zai fidda ciyawi, za ka ga akwai danshi, za ka ƙasan gaba ɗaya tana nan da ranta. Saboda idan ka yi shuki, shukin zai tsira. Amma ka ɗauki amfanin gonanka yanzu ka zo ka shuka a wani dandali ka gani, sai ya zauna kawai, ba za ka ga komai ba, saboda ƙasan maciciya ce, ba ta da rai. Amma da zarar an ce an saukar da ruwan sama, to ƙasar za ta rayu. Allah ya ce kazalikal khuruj, kamar yadda aka kwatanta maka ƙasa matacciya ruwan sama ya sauka ta farfado, ci haka kuma tashin alƙiyama, bayan an mutu an shiga kabari, to haka kuma za a sake a fito kamar yadda tsirrai ɗin suke fito, ƙasa ta ɓalle, amfanin gona ya tsira, to haka ƙasa za ta ɓalle, kowa ya rinƙa tashi bayan tashi alƙiyama. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Allah madaukakin sarki ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabu Rassi wa Thamud. Wannan ayoyin Allah subhanahu wataala yana kawowa ne don rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ya ce ya Rasulullah, karkata da hankalinka don sun karyata ka, ba amin ka da hankali ba ne, saboda ba kai ne na farko cikin manzanni da aka fara karyatawa ba. In baka sani ba, to bari ka sani, ga jerin annabawa da mutanen su suka karyata su. Daga ciki ce kazzabat qablahum qaumun, gabanin mutanenka ai mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu, sun ƙi su bi su yi imani da shi. Yayi ta kiransu a bayyane, a ɓoye, cikin jama'a, a ɗaiɗaiku, gida, a waje, dare da rana ya bi su. Amma me yasa ba su yadda ba, suka ƙaryata shi? Daga cikin wanda suka ƙaryata shi har matarsa, daga cikin wanda suka ƙaryata shi har ɗansa sun ƙaryata shi. Amma daga ƙarshe waye nasara? Annabi Nuhu alaihi salam, don Allah ya halakar da wayanda suka ƙaryata shi, ya tura musu ruwan tufana ya haɗiye su gaba ɗaya. Annabi Nuhu alaihi salam ya tsira da kuma wayanda suka imani cikin jama'ansa daga a cikin jirgi. Wa ashabur rasu, Haka kuma ashabul rassi. Ashabul rassi wasu mutane ne suke ragowar samudawa ne, kamar yadda malamai suka bayyana, suke rayuwa a bakin wani rijiya. Sai suka samu shugaban su, wani attajiri ne, da ya matsa musu da saƙon Allah, sai suka kashe shi, suka jefa a cikin rijiya ne. Mun fahimci wannan? To su ma Allah ya ce sun ƙaryata ainihin manzonsu. Wa Samud, su ma Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu alaihi salam, Allah ya daka musu tsawa, suka ainihin suka marmace. Wa Ad, haka kuma Adawa su ma sun karyata Annabi Hud alaihi salam, Allah ya tura musu iska ya halakar da su. Wa Fir'aun, Fir'auna shi ma ya karyata Annabi Musa alaihi salam, shi ma Allah bai bar shi ba, ya halaka shi a cikin kogi. Wa ikhwanu Lut, ga can ƴan uwan Annabi Lut. An ce an kira su ƴan uwan Annabi Lut ba don akwai dangantaka ta jini ba, kuma ba don addinin su ɗaya ba, a'a, da saboda akwai surukuntaka. Annabi Lut ya auri mace cikin mutane, ita matar ita ma tana cikin tawagan ƴan uwanta wa'anda suka ƙaryata Annabi Lut. Allah subhanahu ta'ala ya jefa musu bumabumai a sama, ya kifa ƙasar kuma gaba ɗaya, har da ita ma bata tsira ba. Mun fahimta? Wa ashabul aika, ga kuma ma'abu ashabul aika, mutanen aika. Al'aika shi ne garin da ke da itatuwa mai yawa, wanda itatuwan yana rufe da gari, sai kawai a sama ne za ka ringa kamar daji ne, amma cikin itatuwan kuma akwai garuruwa. Su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Su ɗin manoma ne, 'yan kasuwa ne, 'yan kasuwa ta ɓangaren abinci. Su kuma aikin su tauye mudu ne. Su annabi su ya zo musu, ya musu gargaɗi akan su bi Allah, su daina tauye mudu, amma bai sa sun yarda shi ba, suka karyata shi. Allah subhanahu ta'ala ya halakar da su da zafi, kuma ya daka musu, ya sa aka daka musu tsawa suka halaka. Wa qaumu Tubba, haka kuma mutanen Tubba. Tubba wani sarki ne ake kiransa Tubba din, daga cikin mutanen Yaman ta ɓangaren Saba. Shi ma mutanensa sun ƙaryata shi, Allah subhanahu ta'ala bai bar su ba. Allah ya ce kullum, dukkan waɗannan da aka lissafa, kazzaba rusula, sun ƙaryata manzanni, fa haqqa wa'i, kuma azaba ya kama su. Saboda haka kar ka damu ya Rasulullah. A sai kenan idan sun ƙaryata ka, su ma su jira nasu azabar tana nan, ko a nan duniya ko a lahira. Mun fahimta na.
أفأينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah madaukakin sarki ya ce afa'ina bil khalqil awwal, shin mun gaji ne da halittan farko? Ma'ana ba mu gaji ba da halittan farko. Bal, bari, hum, su din, fi labsin, suna cikin rudani, min khalqin jadid, wajen sabon halitta. Kafurai suka musanta cewa in an mutu za a tashi, suka musanta in an mutu za a tashi. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai halittan ku na farko ma ba mu kasa ba, ba mu gajiya ba, bai ƙasar da mu, ballantana kuma sabantawa. Ku dai kuna cikin rudani ne dangane da sake halitta. Da halittan farko da sakewa, wanne ya fi wahala? Idan kun yadda cewa na iya na halicce ku a karon farko, to me zai sa ku musanta cewa zan sake sabanta halitta, in ba ruɗi ba da kuma ruɗani? Mun fahimta? Kaga sai kenan akwai kifewar ƙwaƙwalwa da tunani in har mutum yana musanta cewa Allah zai tashi mutane idan an mutu. Ya yarda kuma Allah ne ya halicci mutane. Ka yarda Allah ne ya halicci mutum daga babu, sannan mutum ya mutu a tashe shi, ya ce ba zai iya ba. Wannan hankali zai kama? Hankali ba zai kama ba. Ai gara ka ce ma ba zai iya halittan mutum farko, tunda halittan farkon ya fi wahala. Amma ka yadda abin da ya fi wahalan ya yi, sannan sabantawa ne shi ke sai zama abin wahala. Allah ya ce su dai suna cikin ruɗani ne dangane da sabanta halitta, kamar yadda Allah ya bayani na.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, wa na'lamu, kuma mun sani, ma tuwaswisu bihi nafsu, abin da ransa ke waswasi, abin da ransa ke zayyana masa, yake tunawa a cikin zuciyarsa, mun sani. Mun fahimta? Don ya tabbatar da halittar shi ke ya haƙiƙa ya rantse da kuma ga lamu lamul ƙasam ne, kad kuma taƙiƙi ne, kamar taƙiɗi kenan. Mun fahimta? Kamar wallahi haƙiƙa mu muka halicci mutum, mun halicce shi ko mun san abin da ke rayawa a zuciyarsa ko da harshensa bai faɗa ba. Wa nahnu aqrabu ilayhi, kuma ma mu mun fi kusanta gare shi, min hablil waridi, daga ainihin jijiyar wuyarsa.
Jijiyar da zarar an yanka mutum zai mutu, shi ne jijiyoyin da ake buƙatar a yanka lokacin da ake yanka dabbobi, suna nan guda biyu a wuyan mutum. To wannan jijiyar kaga yana cikin fata, cikin nama, a cikin wuyan mutum. To amma duk kusancin da mutum yake tare da wannan jijiyar, Allah ya ce mu mun fi su kusa, mun fi kusantarsa. Mun fahimta? Allah ya fi kusantar kowanne mu. A nan akwai abin da ya kamata mu gane dangane da hikimar Allah. Kusancin Allah ga bawa, babu makawa Allah yana kusa da bawa, babu makawa Allah yana tare da bawa, yana ji, yana gani, yana sane da bawa. To amma idan bawa kuma yana son ya kusanci Allah, to fa tashin hankali ne. Mun fahimta? Saɓanin yadda muke auna kanmu yanzu, idan na ce ina kusa da kai, akwai yadda zai yiwu ni ina kusa da kai, kai baka kusa da ni? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu yan adam kenan, ba yadda za a yi kai kana kusa da wani, shi ko baya kusa da kai. Da zaran an ce kana kusa da abu, in dai maganan tazara ne, to abin ma yana kusa da kai a tazaran. Nan ce kusancin tsakaninka da wani na tazarar bai fi kamu ɗaya ba, to haka shi ma tsakaninsa da kai bai fi kamu ɗaya ba. Amma shi Allah yana kusa da kai, min aqrabu min hablil warid, amma kai kuma kana nesa da shi. Mun fahimci bambancin? Kana nesa da shi. Me zai gwada ma kana nesa da shi? To shine in kana son kusantansa kuma sai ka yi ɗauke wasu matakai. Hadisul qudsi ya tabbatar mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu abin da bawa zai kusance ni da shi mimma taraktuhu alai. Mun fahimta? Babu wani abu da na fi so bawa na ya nemi kusanta na da shi irin abin da na farlanta masa. Duk abin da Allah ya ce farilla ne kai, wajibi kai, to da shi za ka nemi kusanci zuwa ga Allah. Sai ce wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil. Idan ya aikata farilla, azumi ya sauke farilla, zakka ya ba da na farilla, sallah ya gabatar da na farilla, to kuma in yana son ƙarin kusanci zuwa ga Allah, to nan kuma sai ya kama nafila. Ya ce la yazalu ya taqarrabu ilayya, bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusanta na bin nawafil, da ƙarin ayyuka na tadawi na nafila. Mun fahimta? Hatta uhibbahu, har ya kai tsawon ƙaunace shi. Ya ce fa iza ahbabtuhu, in na so shi, sai zama kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rajluhu allazi yamshi biha. Sai zama ni ne jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake shimfiɗawa, kafansa da yake takawa, duka ya zama wannan gabobin ba sa aikatuwa sai ta inda na yarda da su. To a nan a lokacin mutum ya zama waliyin Allah kenan. Allah ya ce za sa'alani la utiyannahu, in dai ya tambaye ni zan bashi. Wa iza sta'aza bi la a'udhannahu, in ya nemi tsari na kuma zan tsare shi. Mun fahimci wannan? A sai kenan idan bawa yana son kusantar Allah, aiki zai yi sai ya kusanci Allah. Haka kuma idan mutum yana saba ma Allah, mun fahimta, zai ƙara mai nisantar Allah. Shi yasa duk inda ka ji an ce la'anar Allah ya tabbata kan wai ne, to ma'ana Allah ya nesanta shi ne daga gare shi. Mun fahimci wannan? To shine al'amarin Ubangiji, sai ka bar masa kawai, ka tafi a yanda ya bayyana kansa. Kar ka ɗauke shi ka kwatanta shi da yanda kake ko kuma yanda ake rayuwa da sauran mutane. Na.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To idan muka duba bayanin baya, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, sannan kuma ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan hujja ne da ke gwada maka cewa duk abin da kake yi fa Allah yana gani, Allah ya sani. Duk abin da kake yi Allah ya sani. Na farko dai abin da ka tuna a ranka, in dai ya san abin da ka tuna a ranka, to me zai hana shi ya san abin da gabanka yayi? Abin da ke ɓoye ma ya sani, ballantana abin da ke bayyane, kaga ya sani kenan. Sannan kuma sai ce maka ya fi fa kusantar ka sama da ainihin jijiyan wuyanka. A sai kenan ba inda za ka je ka ɓoye ka saba ma Allah, Allah bai ganka ba. Duk inda ka tsaya kake yi, Allah yana sare da kai, yana ganin ka, yana kusa da kai.
To wannan ya ishe ka, ka sani Allah shi shaida ne akan kayi masa biyayya ko ka saba masa. Allah shi kansa shaida ne, don baka isa ka zo gaban Allah ka yi masa ƙarya ba, ka ce ya Allah ni biyayya ne maka, alhali ka saba masa. Don me? Ya sani kuma yana kusa da kai lokacin da kake yi. To amma a cikin irin adalci, kaga a matsayinka na alƙali, in kai kace wa wanda ya kawo ƙara ka san abin da ya aikata, to ba a son haka. Ana son duk wanda yake da laifi, wani ne ya tabbatar da laifinsa a gaban ka matsayinka na alƙali, don kar ka yi hukunci da iliminka. Mun fahimta? Saboda mai gudun kar a ga cewa ka yi wa mutum rashin adalci. To sai Allah kuma ya kawo ayoyi na gaba da zai ƙara wasu shaidu akan abin da muke aikatawa na alkhairi ko ba na alkhairi ba. Allah ya ce iz yatalaqqal mutalaqiyani, ka tuna a yayin da mala'iku guda biyu suke haɗuwa, anil yamini wa anil shimal, ɗaya yana gefen dama, ɗaya yana gefen hagu, ƙa'idun suna zaune. Mala'iku guda biyu suna tare da bawa. In kana tafiya suna gaba, ɗaya na gaba, ɗaya na baya. In kana tsaye, ɗaya na gefen dama, ɗaya na gefen hagu. Duka Allah ya turo su a matsayin shaidu ne saboda su lura da ayyukan da kake yi. Mun fahimta? Suna zaune. Kai za ka iya cewa to ya baka ji? To ba za ka ji saboda mala'iku ne. Mun fahimta? Amma tabbas kowanne mu yanzu haka da muke zaune muke karatu, mala'ika ɗaya yana nan, mala'ika ɗaya yana nan. Mun fahimta? Mala'ika ɗaya yana nan, mala'ika ɗaya yana nan. Kowane mala'ika raqibun atidun ne. Kowane mala'ika, na dama raqib atid, na hagun ma raqib atid. Sabanin yanda da ake cewa na dama shine raqib, na hagu shine atid. Abinda suke yi shine ar-raqib suna lura da aikin da kake yi, suna supervising ɗinka. Mun fahimta? Atid kuma suna recording abin da kake yi na alkhairi, wanda ke dama ya rubuta, wanda ba na alkhairi ba na hagu kuma sai ya rubuta. Mun fahimta? Shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawli, babu wani magana da mutum zai furta, illa ladayhi, face akan wannan ga wannan magana din akwai raqibun atidun, mai lura kuma mai recording, mai rubuta. Saboda haka idan ka yi zikiri, mala'ika wanda yake raqibun atidun da ke hannunka na dama sai ya rubuta ka yi zikiri, ka yi azumi, ka je ka gaishe da mara lafiya, ka je ka gaishe da iyaye, ka gaishe da malaminka, ka buɗe karatun ka Qur'ani, ka yi karatu, ka yi kaza, ka yi kaza, duk yana recording. A lokacin da ka aikata saɓanin haka, ka yi ƙarya, to na hagu zai yi yunƙurin rubutawa kamar yadda malamai suka yi bayani, sai na daman sai ce a kai kuma ya kake sauri, ka dakata mana mu gani. Ƙila zai yi nadama ya janye. Bayan ka yi ƙarya a majalisar, sai ka zo tashi sai ka ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai ce to ba ka abu ba abin da nake gaya maka ba. Shikenan, ba za a yi recording ba. Sai wannan sai ya rubuta zikirin da ka yi. Eh, ka san wani zai yi ƙarya sai ce kai astaghfirullah, Allah na tuba. Ya san yayi ƙarya, zai ce astaghfirullah, Allah na tuba. To kowannan ka faɗa, tun da ka tuna da Allah ne ka faɗa, Allah mai rahama ne kuma mai gafara ne. Mun fahimta? To ba zai rubuta ba. Don me? Za a rubuta kayi zikiri ne, kayi istighfari. Mun fahimta? In har an jima baka yi din ba, to sai ya rubuta maka zunubi wannan aiki da kai. In daga baya ka zo kuma kai istighfarin, zai kankare. Mun fahimta? Zai kankare cikin rahaman Allah. Idan abubuwan da kai din wanda irin abin da Allah ya riga ya yadda a kankare ne automatically, kamar sallah, tsakanin sallah da sallah, manzo Allah ya ce tsakanin sallah da sallah na farilla mukaffiratu lima bainahuma, yana kankare abin da ke tsakanin su. Sai kai wasu ayyuka wanda ba manyan zunubi ba, sai kai azahar, ka zo kai la'asar, yin ka la'asar nan automatic ya yi wiping wannan rubutu da mala'ikan nan yi, ya kankare maka wannan zunubi. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda kaga ya ki shiga aljanna fa shi ya so. Eh, har sahabbai suka ce ah, to ta ya mutum zai ce ba zai shiga aljanna ta mutumin da ya ƙi shiga aljanna shine wanda gashi abubuwan da aka faɗa, inda zai mini biyayya zai shiga aljanna, in ya ƙi min biyayya kuma ba shi ya ƙi shiga aljanna ba. Mun fahimta? Za a iya samun aljanna nan an yi kuma an so mu shiga aljanna ne tun karon farko ma.
Shi yasa tattalin da Allah ya mana gaba ɗaya don mu shiga aljanna ne. Ya turo manzo, ya turo littafi, ya tada malamai, ake karatu dare da rana, safe da yamma. Duk inda ka tashi, ko yaushe ne za ka iya bugawa malami, ka yi mar tambaya, ya ma bayani. Kaga Allah ya maka tattalin ka shiga aljanna ne. Saboda haka duk wanda kaga ya je wuta, shi da ƙarfi da yaji ya kai kansa wuta, ba wai cikin sauƙi ya je ba. Saboda haka mu sani ba abin da mutum zai faɗa face akwai mala'iku suna rubuta, suna ainihin kula kuma. To wa'annan mala'ikun su ne ƙarin shaida akan shaidan da Allah. Amma duk da haka fa za a yi ta buga musu fa, za a yi ta jayayya da ainihin ɗan adam a gaban Allah. Har sai a kai lokacin da gaɓoɓin mutum masu tashi su ba da shaida. Kamin mutum ya yi admitin laifinsa. Amma ina, mutum zai yi ta musu, Allah ya kawo wannan ya musa, Allah ya kawo wannan ya musa, har ya kai ga shi kansa jikinsa ma ya ba da shaida. Sai ya koma kan jikin kuma, don me za ku zo ku ba da shaida? Sai ai to mu ma Allah ne ya sa ba mu damu mai magana, kamar yadda ba kowa ya yi magana. Na'am.
وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور. ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Na yanzu an yi rayuwa, an aikata ayyuka na alkhairi da ayyuka da ba na alkhairi ba, masu rubutu sun rubuta, Allah ya shaida, to ajali ya zo. Mun fahimta, ajali ya zo. Dama Suratu Qaf sura ce wanda take bayanin rayuwa da mutuwa da kuma rayuwa bayan mutuwa. Shi yasa Annabi yana yawaita karanta wannan sura a cikin khutbarsa saboda tunatar da mutane, saboda irin aikin da ke gaba. Yanzu ya ce wa ja'at sakaratul maut bil haqq, magegi da ɗacin mutuwa ya zo da gaskiya, wanda kowanne mushi yake jira. Mutuwa ba daɗi. Duk wanda ya ce maka gara in mutu, to bai san mutuwa ba ne. Mutuwa ba daɗi, mutuwa ɗaci ne gare shi. Ba abun da yake mara daɗi irin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo ɗauke ransa, haɗa zufa ya yi, yana jujjuya, yana ce subhanallah, inna lil mauti la saqar. Sai tsarki ya tabbata ga Allah, lallai mutuwa na da ɗaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kukan ɗacin mutuwa. Da ni da kai, ya muke tunani? Ɗan gatan Allah, baɗaɗin Allah, wanda Allah yana fushi in an taɓa shi, wanda Allah bai son wani abu, mutuwan kansa sanda aka nemi yardansa a ɗauka ko a bari, ya yarda, cikin yardansa aka zo aka ɗauki ransa. Amma shi ma ga abin da yake cewa subhanallah, inna lil mauti la sakar. To yanzu kana tunani in nawa ya zo, in naka ya zo, wani irin abu mu kuma za mu iya cewa? Wani irin abu? Saboda haka mutuwa ɗaci ne gare shi, ɗaci ne gare shi. Kana tsaye ne kana ganin mutum yana mutuwa, kai baka san irin abin da yake ji a lokacin ba. Kuma wallahi kowa sai ya ɗanɗana, kullu nafsin za'iqatul maut, dole sai an ɗanɗana wannan mutuwa. Kuma lokacin da zai zo ba zai gaya maka, lokacin da zai zo ba zai gaya maka ba, nan ta je ka bari ka tara energy ka jure. Babu magana juriya dangane da mutuwa. Duk abin da kake tunanin ya wuce haka. Mun fahimta? Allah ya ce wa ja'a sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da ka kasance kake dan kakkaucewa. Dukkan mun nan faɗi tashi mu duk gudun mutuwa ne. Ba ka son ka zauna da yunwa don kar ka mutu, ciwon kai ka sayi magani don kar ka mutu. Komai da kake ƙoƙarin yi, kowa cikin mun nan faɗi tashi kaucewa mutuwa muke ƙoƙarin yi. Muna kauce ma abin da ba zai kautu ba, muna kauce ma abin da ba za mu tsira ba.
Allah ya ce kuma shine abin da muke kaucewa, kuma lallai da gaskiya al'amarin zai zo. Allah ya ce to bayan an mutu, wani fika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Wannan busa ɗin kuma na tashi ne. Allah ya ce zalika yawmul wa'id. To wannan fa shine ranar alƙawari da aka yi na haɗuwa da Allah, na tashin da tun farkon sura kafirai suke musantawa. Bayan an mutu sannan sai kuma tashi. Tashi kuma yanzu kaga mutuwa, muna mutuwa ɗaiɗaiku kamar yadda muka zo a ɗaiɗaiku. Wannan ya mutu yau, gobe wannan ya mutu, jibi wannan ya mutu, da safe wannan, wannan da yamma. To wajen tashi gaba ɗaya a sekon ɗaya kowa zai tashi, ba wanda zai riƙa wani tashi. Wanda manzo Allah ya tabbatar a nasi shine Annabi Ibrahim, shine farkon wanda za a tashe shi a sa masa kaya. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma sauran gaba ɗaya za a tashi, za a tashi lokacin da aka yi busa ɗin. Mun fahimta? Allah ya ce wa ja'at, in an tashi a farfajiyar kiyama kenan, wa ja'at kullu nafsin, kowace rai za ta zo, ma'aha, tana tare da sa'iqun, mai jawo ta. Sa'iq shine mai jawo ta, wa shahidun, da kuma wanda yake shaida. Ma'ana mala'iku guda biyu. Wasu suka ce wayannan mala'iku masu rubuta wannan su ne ɗaya zai jawo mutum ya kai shi gaban Allah, ya ce wa Allah, to ga ainihin wanda ka bani kula da shi ɗin, na kawo shi gabanka. Ɗayan kuma sai zai ba da shaida, wanda ka ce in rubuta dukkan ayyukan da yake aikata, ga shaida, ga takaddan abin da ya aikata ɗin. Za a tattaro mu gaba ɗaya, kowaye a ɗaiɗaikun mu za a je a kai. Baka isa ka ce a'a ba. Kuma a lokacin kana ganin mala'ika ne. Kaga yanzu ba muna magana ba maganin su ba, to a can za ka ga mala'ikan shi zai ɗauko ka ya kai ka gaban Allah. Mun fahimta? Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Lokacin da aka kawo mu gaban Allah, sai Allah ya ce to yana magana da ɗaiɗaikun mu kenan, haƙiƙa ka kasance ka rafkana min hadha, dangane da wannan tashin kiyama. Ana gaya maka baka mai da hankali ba, ka ɗauki hankalinka ka shiga cikin sharholiya da wasanni da rayuwa. Ana gaya maka ba ka yarda, kana ganin ƙarya ne. To fa kashafna anka aka, to yau mun yaye wani rufi a idonka. Fa basaruka al-yawma hadid, idonka yau yana nan mai kaifi da zaiba mai haske, kana kallo, ba wani abu da zai ɓaɓɓoro, kana gani. Yau kuma to a nan ne za a tambaye, yau kuma sai ka ƙaryata ke. Da da ake gaya maka kana ƙi saboda baka gani ba, to yanzu ka an yaye ma, kana ganin mala'iku, kana ganin aljannu, kana ganin komai farfajiyar kiyama. Sama babu sama, ƙasan ma wata ƙasa ce daban aka shimfiɗa. Allah ce to yau kam an yaye maka abin da ke rufe a idonka da yasa baka ganin nan, yanzu kana gani, gani tas kake yi.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Na'am. Wa qala qarinu, wannan mala'ika da aka hada shi da shi, mala'iku da aka hada shi da su nan a duniya, sai su gaya wa Ubangiji, haza ma ladayya ati, ga abin da ke gaba gare ni na takarda da kuma rubutu da na yi akan wannan mutum. Ma'ana ga report ɗinsa. Eh, ga shi kuma ga report ɗinsa. A nan sai Allah ya ce alqiya fi jahannam kulla kaffarin an, duk wani kafuri kangararre, mun fahimta, ku ɗebo shi ku zuba a cikin wutan jahannama. Shine abin da Allah zai ce, ku jefa cikin wuta duk wani kafuri wanda yake kangararre, duk wanda yake mai taurin kai, mai tada karan hanci dangane da abin da aka turo manzo da shi, ku ɗebe shi ku zuba a cikin wuta. Shine abin da Allah zai ce. Wannan kafirin shine manna'il lil khair, daga cikin siffofinsa yana hana alkhairi. Duk abin da yake wajibi a kansa yayi baya fidda zakka wanda yake wajibi, baya biyan ma'aikata in sun masa aiki a matsayin haƙƙinsu wajibi, baya ainihin kyautata ma iyayensa wajen ciyarwa in sun buƙaci haka a matsayin wajibi, baya ciyar da iyalansa da 'ya'yansa wanda ciyar da su wajibi ne a kansa, Duk wani abu wanda yake na haƙƙi ne ta ɓangaren ciyarwa baya yi, to yana daga cikin waɗanda za a jefa a wuta. Shine manna'in lil khair. Mu'tadin murib, mai wuce iyaka. Duk inda Allah ya iyakance masa kar ka yi kaza, sai ya wuce yayi. Kar ka yi sata, zai yi sata. Kar ka yi kisan kai, sai ya kisan kai. Kar ka sha giya, sai ya sha giya. Kar ka yi zina, zai yi zina. Kar ka yi ƙarya, kar ka yi raɗa, kar ka ci amana, duka sai ya yi. Shine itida ɗin kenan, wuce iyaka. Muribin kuma gashi yana mai shakka dangane da tashin alkiyama. Don sai wanda yake shakkan tashin alkiyama ne kawai zai kai tsaye rinka saba ma Allah, baya ba gaggautawa. Allah zai ja'ala ma Allah ilahan akhar. Allah ce kuma ga wani babban laifi kuma shine ya haɗa Allah da wani abin bauta daban. Ma'ana yana shirka. Ko da zai yi wa Allah ibada, kuma zai koma gefe kuma yana roƙon wani Allah, yana neman agajin wani Allah, yana tawakkali da kan wani Allah, yana ainihin bakance da wani Allah. Mun fahimta? Allah ce fa alqiyahu fil azabi shadid, ku jefa shi cikin azaba wanda yake matsananci, cikin azaba wanda yake mai tsanani. Na'am.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Na'am.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce qala qarinu, sai abokinsa wayanda suka yi barna da shi a duniya, suka rayu rayuwa na ainihin sabon Allah, a yayin da aka jefa su a cikin wuta ɗin, sai abokinsa, ko kuma wasu malamai suka ce shaiɗani. Mun fahimta? Shaiɗani da suke tare a nan duniya, ko na aljanni ko na mutane, da ya sa shi abubuwan da suke aikatawa ɗin, sai ya ce, shi mutumin sai ya ce, rabbana ma adghaytuhu, ya Ubangiji, ni fa ban ɓadda shi ba. Wannan zai faɗa ne a lokacin da mutum ya kai kukansa zuwa ga Allah ya cikin wutar. Bayan ya shiga wuta sai ya ce, ya Ubangiji, ni fa ba ni na ɓata da karan kaina ba, wai ne shi ne ya zuga ni, wai ne shi ya ɓatar da ni, wai ne shi ya kama ni muka je, shi ya kira ni muka je, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Mun fahimta? Saboda haka ya Ubangiji, shi ne ya fi cancanta azabtar da shi sama da ni. Ko kuma shaiɗani shi ya, Iblis shi ya zuga ni, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, har ya ja ni zuwa ga ɓata. To shi shaiɗani ko kuma mutumin da aka yi ƙorafinsa zuwa ga Allah sai ya ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ma adghaytuhu, ni fa ban ɓatar da shi ba, walakin kana fi dalalin ba'id, shi dai ya kasance yana cikin bata wanda yake manisanci, shi dai shi ya zaɓi bata ba ni ba. Kuma wannan kullum haka ne, lokacin da abu ya ɓace sai an samu saɓani tsakanin mai wayanda suka haɗa kai wajen ɓarna ɗin. Ko a nan duniya, a lokacin da 'yan sanda suka kama masu sata, wannan zai fara aibata wannan, ni wannan ne ya kira ni, wannan ne ina zaman zamana wannan ya kira ni. Mun fahimta? To irin wannan zargi tsakani din haka zai faru kuma a lahira ma a cikin wuta. Mun fahimta? To haka za su yi, wanda ya ce kai ne, wanda ya ce kai ne, wannan ya ce kai ne, ba don kai ba da kaza. Sai sun gama suna ta jayayyan, ƙara sai Allah ya ce la taqtasimu ladayya, ni fa kar ku zo kuna musu tsakani, wannan ya kawo ƙaran wannan, wannan ya kawo ƙaran wannan, banda kusuma a gabana. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, ni dai na riƙa na tura a gaya muku narko ga duk wanda ya saba ni. Na riƙa na faɗa, na turo manzo ya gaya muku ku bi ni, ku bi manzon ku tsira, ku saba mini, ku saba manzon za ku halaka. Kuma kuka zaɓi saba manzo, kuka saba mini. Saboda haka babu wani musu da za ku zo kuna yi ko jayayya a gabana a yau. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ni a gabana ba a canza magana. Wa ma ana bi zallami lil abid, kuma ni ba zaluntan bayi ba ne. Saboda haka abin da na faɗa dama, in ka saba ni zan azabtar da kai, to ba zan canza wannan maganan ba. In ka bi ni kuma zan ka bi magana na, ka bi da'a, zan saka cikin rahama, ba zan canza wannan maganan ba. Saboda haka ni ba na zaluntan bayi. Mun fahimta? Ba yanda mutum zai yi biyayya, ya yi manzon Allah biyayya, in kai shi azaba.
Mun fahimta? Sannan kuma babu yanda za a yi kai ka saba mini jan kama wani da laifi in ce yana azabtar da shi, babu wannan. Saboda haka kowa zai girbi abin da ya shuka ne. Allah ya ce yawma naqulu, a wannan ranar za mu cewa li jahannama, wutan jahannama, halim tala'ati, shin kin ƙoshi ne? Ma'ana wutan za a tambaye ta, kin ƙoshi? Bayan an zuba mutane a ciki, an zuba kafurai a cikin wuta ɗin, sai a tambayi wutan, ta ƙoshi ne? Wata ƙulu, wutan za ta ce, hal min mazid, akwai ƙari ne? Mun fahimta? Akwai ƙari ne? Ko a nan ne yanzu ka ɗebi abinci ka ba mutum ya ci, ya lashe kwano, sai ka tambaya, a ƙara ma ne? Ka ƙoshi ne? Sai ce akwai ƙari ne? Ai ka san zai an ƙara kan akwai inda zai shiga kenan. In dai akwai ƙari kuma akwai inda za a sa. To haka za a rinƙa zubawa, ana tambayan wutan, kin ƙoshi? Can akwai ƙari a kawo. Za a yi. Mun fahimta? A ɗebi kafurai, a ɗebi duwatsu, a ɗebi aljannu, Yajuju wa Majuju a zuba. Duka wutan nan za ta lashe, kuma ba za ta ƙoshi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wutan nan ba za ta ƙoshi ba sai lokacin da Allah ya sa diga diginsa a cikin wannan wutan, nan ne wutan za ta rinƙa gyatsa ta ƙoshi. Saboda haka wutan lahira musiba ne. Wutan duniya mana ƙoshi ne? Ka taɓa ganin wutan duniya ta ci ta ce ta ƙoshi ta mutu da kanta? Sai dai abin da za ta ƙona ya ƙare. Amma in dai demo kana ƙarawa, ko shekara nawa za ta ringa ci. To wuta ai dama ba ta ƙoshi. To ballantana wutar lahira. Mun fahimta? Kar ka ɗauka cewa to ai kamin zo ma akwai da yawa. Wasu za su cika wuta ma ba su samu space ba. Babu wannan a wuta. Wallahi space kam har da ƙari ma. Ka yi ƙoƙari kawai ka raba kanka da wutan. Shine abin da zai fice ka. To wayannan mun yi bayani akan makomar kafurai, sannan sai na gaba shine makoman muminai masu imani da takwa. Saboda haka ina ganin kuma lokaci yayi, sai mu tashi akan sa gobe insha Allah. Wannan ka irin abu, wannan yana tambaya ne wai me hukuncin dan uwa da zai ɗauki ɗansa ya ba ma ɗan uwansa kyautan ɗan, shi kuma wanda aka ba wa kyautan ɗan ya canza sunan ma ya koma yana amsa sunansa a madadin sunan mahaifin, asalin mahaifin ɗan. Wannan ka abubuwa ne na gargajiyanci na da. Na da ba a kyautan ɗa ai. Mun fahimta? Amma idan kuma ka ce ɗan uwanka ne, ko baka yi kyautan ba, ai dama shi ma ɗansa ne. Ko kuwa? Ɗanka ai ɗan ƙaninka ne, ɗan wanka ne. Ka ba shi kyauta ba ka ba shi kyauta ba, ɗanka ne. Inda ka ce abokinka shine ma'anar zai fita. Amma dai ɗan uwanka ne kan ai ba za ka raba shi a matsayin ɗansa ba shi ma. Yanda zai kira ka baba, zai kira wancan ma baba. Yanda za ka ce wannan ɗana ne, haka wancan ma ɗana ne. To sai dai in ka zo maganan suna kuma, Alƙur'ani ya ce ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira kowa da sunan mahaifinsa, shine abin da yafi adalci, yafi daidai a wajen Allah. Tunda Allah ne ba da umarnin kowa a kira shi da sunan mahaifinsa, wannan ba wani abu ba ne don ɗan uwanka yana gabanka yana amsa sunan mahaifinsa, ba wani abu ba ne. Iya dai ɗan yana gabanka ne, kai za ka yi kula ka girmar da shi, ya tashi a gabanka da sauransu, wannan ba wani abu ba ne. Saboda haka canza sunan bayi da ma'ana, canza sunan gaskiya baya kan tsarin sunna, kuma bai tafi da abin da Qur'ani ya karantar ba. A bar kowa ya amsa sunansa. Amma akwai wata mas'ala wanda zai ke ba da wani maslaha da ake so a cimma, wannan kuma temporarily za a iya yi saboda wannan maslaha. Kamar misali miji da matarsa, akwai inda za a je a ce dole sai ta amsa sunan mijinta saboda wasu documentation da sauransu. To wannan misali kamar irin a ce za a je ana neman muharrami, za a je aikin haji, sai a ce dole ne sai wannan takardun ya yi tarin sunanta ya je da sunanka, shine zai tabbatar da cewa kai mijinta da sauransu. To wannan shi kan ba wani matsala a ciki, za a yi saboda wannan maslaha din ne kawai. Amma ko ita mace ba a yarda ta canza sunan mahaifinta zuwa sunan mijinta ba. Wancan yahudanci ne kuma ba addinin musulunci ba ne. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.